Wannan darasi da muke ɗaukawa yana nuna mana cewa gwargwadon girman mutum wajen sanin Allah, gwargwadon yadda yake ƙara gane girman Allah da Allah ba a wasa da shi. Wannan ayar ta ishi izina a gare mu dangane da abinda waɗansu mutanen da suka fi kowasu wawaye a duniya wauta, da suka fi kowasu mutane wofintan ƙwaƙwale, waɗanda suka fi shaiɗan sharri, mutanen da suka bayyana a wannan zamanin namu a ƙasar mu wai su 'yan haƙiƙa, waɗanda suke zagin Allah, waɗanda kuma suke nuna kamar akwai wani mutum cikin talikai, wani wanda bai kai darajar makaskantan daraja a gaban sahabbai ba ma, ballantana annabawa, amma su rinka cewa yana da matsayi irin na Allah ko ma ya fi Allah. Irin waɗannan mutane, billahi lazi la ilaha illa huwa, sun fi shaiɗan sharri, saboda shaiɗan ya san da girman Allah. Don shaiɗan, iz qala lil insani kfur falamma kafara qala inni bari'un minka inni akhafu Allah rabbal alamin. Ya san Allah shine ubangijin talikai, kuma in ya tashi addu'a yakan roki Allah, rabbi anzirni ila yawmi yub'athun. Amma waɗannan masharranta matsiyata, muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya kaɗaita mana, ya tsiraita mana ƙasar mu da irin waɗannan miyagun iri. Allah ya raba mu da irin waɗannan mutane da suke kiran sunan addinin mu kuma suke cutar da mu, suke cutar da addinin mu. Na rantse da Allah, cutar da waɗannan mutane suke wa addinin mu yafi wanda kowane mutum da ba musulmi bai taɓa cutar musulmi a duniya. Saboda ba abin da za ka yi a duniya kamar ka wulaƙanta ubangijin da muke bautawa. Amma waɗannan mutanen ba su san Allah ba, ba su san girman Allah ba, ba su san darajar Allah ba. Waɗannan mutane muna roƙon Allah ya gaggauta yin abin da ya dace da su, saboda Allah ya tsarkake mu, kada Allah ya kama mu da wautar da irin wautar su. Daga cikin abin da muke koya a cikin wannan darasi shine Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa rahmati wasi'at kulla shay, kuma daga baya sai ce fasa aktubu lil ladina yattaqun. Wannan ya nuna mana cewa rahama kala biyu ce, akwai ar-rahmatul amma, akwai ar-rahmatul khassa. Ar-rahmatul amma ita ce wasi'at kulla shay, kowa ma yana samu, da kafiri da wanda ba da mumini, kowa yana samun rahamar Allah. Daga ita muke shakar iska, daga ita muke samun dare da rana. Wa min rahmatihi ja'ala lakumul laila wan nahara litaskunu fihi wa litabtaghu min fadlihi wa la'allakum tashkurun. Rahamar Allah ta samun ni'imar dare da rana ta shafi muminai kadai ko har da kafirai? Kowa yana samun rana da wata. Duk waɗannan ni'imomi ne da Allah ya ba da kowa da kowa. Kaga wannan shine ar-rahmatul amma. Amma ar-rahmatul khassa ita ce wadda Allah ya tanada da ita ga muminai kadai. Wa kana bil mu'minina rahima, wannan ta muminai ce kadai. To wannan rahama guda biyu kenan, don mu fahimta cewa rahamar da Allah ya ce wasi'at kulla shay, daga baya kuma ya ce fasa aktubuha, yana nufin ar-rahmatul khassa, rahama ta musamman ita ce wadda Allah zai ba da waɗanda suka cika wannan sharaɗin. Muna fahimta cewa annal mustahiqina lirrahmatil khassati humul muttabi'una li sunnatin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya nuna mana a cikin waɗannan ayoyi cewa waɗanda suke samun rahamar Allah ta musamman ɗin nan keɓantacciya su ne masu bin sunna kaɗai. Saboda Allah ce fasa aktubuha lilladhina yattaquna wa yu'tuna zakata walladhina hum bi ayatina yu'minun. Kamar mai tambaya yayi tambaya, su wane ne waɗannan mutanen? Sai Allah ce alladhina yattabi'una rasul, waɗanda suke bin manzon Allah. Su waye masu bin manzon Allah? Su ne Ahlus sunnati wal jama'a. Duk wanda yake so ya samu rahamar Allah ta musamman, to ya zama cikin waɗanda suke bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sau da kafa, suna bin sunnarsa, inda annabi sallallahu alaihi wasallam ya shiga su shiga, inda ya fita su fita. In annabi ya tashi su tashi, abin da annabi ya ce a yi shi za su yi, abin da annabi ya hana shi kuma ba za su aikata ba. Sannan kuma suna ƙoƙarin gujewa bid'a na abin da annabi sallallahu alaihi wasallam bai zo da shi ba kuma bai shiryar na a yi shi ba. Jama'a an fahimta? Saboda Allah ya ce alladhina yattabi'una rasula annabiyal ummi. Daga cikin waɗannan ayoyi muna fahimtar cewa lallai saƙon annabi sallallahu alaihi wasallam gaske ne, kuma lallai tun kafin zuwan annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya tabbatar da gaskiyar saƙonsa. Saboda Allah ya ce alladhi yajidunahu maktuban indahum fit taurati wal injil. Tun a cikin attaura da injila aka samu labarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da siffofinsa, har Allah ya ce ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. Darasi na 8, muna fahimtar cewa aikin annabi sallallahu alaihi wasallama shine halalta mai kyau da haramta mummuna.
Duk wani abu mai kyau, wannan kamar an baka formula ne, duk abu mai kyau, mai kyau a wajen ɗabi'u, mai kyau a wajen abinci, mai kyau a wajen abin sha, mai kyau a wajen sutura ta sawa, mai kyau a wajen wurin kwana, mai kyau a wurin abun hawa, mai kyau a wurin abun aure, dukkan abin da yake mai kyau ne, to Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ne don ya halatta shi. Duk abin da yake mummuna wanda zai iya cutar da kai ko ya cutar da wani, shi kuma Annabi sallallahu alaihi ya zo ne don ya haramta maka. Don haka ba sai Annabi sallallahu alaihi ya kawo list ɗin abubuwa haram ba. Duk abin da ka san mummuna ne, zai iya cutar da kai ko zai cutar da wani, to Annabi sallallahu ya haramta shi, saboda Allah ya ce wa yuharrimu alaihimul khaba'ith, yana haramta musu duk munanan abubuwa masu kazanta. Don haka dukkan kazanta haramun ne, sannan dukkan abu mai cutarwa ma haramun ne. Da wannan dalilin ne malamai suke ɗorawa wajen nuna haramcin shan taba, haramcin shan abu mai bugarwa kamar hayakin tabar wiwi ko ƙwayoyi da ake sha ko abubuwa da yara suke sha na bugarwa da sa maye yanzu na codeine da Benylin da wacece. Waɗannan duka mun yi bayanin su a karatun baya cewa waɗannan dukkan su nau'uka ne na giya. Amma taba ba giya ba ce, ita ba ta kai giya laifi ba, amma me ya haramta ta shine wa yuharrimu alaihimul khaba'ith, saboda taba khabitha ce. Me yasa ta zama khabitha? In mutum ya shata yana jin kyamar shanta a cikin mutane, za su ji kyama waɗanda ba sa sha. Sannan mutum yana sa shi ya ji warin, yana sa bakinsa ya wari har mutane su kyamace shi. Sannan yana kawo cututtuka a jikin mutum, wanda daga cikin wannan waɗanda suke bincike akan harkar lafiya kamar wani abin da wani Dr. Judith Mason, wanda abin nan wani bincike na matsaloli na lafiyar mutum da kuma na rayuwarsa guda 26 da shan taba ke jawowa, ya tabbatar a cikin wannan binciken wanda aka wallafa a Healthline, wani magazine ne Healthline wanda yake cikin healthline.com, inda zaka bincika zaka samu, wanda aka wallafa a ranar 29 ga watan Mayu na shekarar da ta gabata. Sun tabbatar mana da cewa ba musulmi ba ne, amma sun tabbatar mana da cewa taba khabitha ce, tunda tana samar da abubuwan da za su iya cutar da kai kuma su cutar da wani. Wannan ya nuna cewa Annabi sallallahu ya haramta ta ta hanyar wannan aya wa yuharrimu alaihimul khaba'ith. Daga cikin abin da muke koyo a cikin waɗannan ayoyi, muna koyon cewa wato shari'ar musulunci ta Annabi sallallahu alaihi wasallam ta fi sauƙi sama da kowace shari'a. Shi yasa yanzu inda zaka ɗauko Old Testament, ka ɗauki menene hukuncin zina, ka ɗauki menene hukuncin shan giya, ka ɗauki menene hukuncin kaza, sai ka samu abin da yake ciki na dokoki ya fi tsauri sama da dokokin da suke cikin addinin Islama na yanzu na wanda ya aikata laifuffuka irin waɗanda Kiristoci da yawa suke inkarin me yasa za a yi shari'a. To saboda inda za a yi shari'ar kuma a ɗauko irin wanda yake cikin Old Testament wanda sun yarda da shi, to za a samu ya ma fi tsanani ma sama da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. Shine ma'anan wa yuhillu lahum wa yada'u anhum israhum wal aghlal allati kanat alaihim. Darasi na gaba na ƙarshe shine cewa annabin mu sallallahu alaihi wasallama Allah ya masa kirari da cewa bai iya karatu da rubutu ba. To wani zai tambaya, me abun kirari akan rashin iya karatu da rubutu? Allah maɗaukakin sarki ya ce mana wannan annabin namu bai iya karatu ba kuma bai iya rubutu ba. Shi yasa ya ce fa aminu billahi wa rasulihi annabiyil ummi. Ya ce alladhina yattabi'una rasula annabiyal ummi. Ya ce huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum. To me dalili? Dalili manya-manyan dalilai guda biyu. Na farko shine lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo, ya zo ne lokacin da ake takara da tsananin yin amfani da ƙwaƙwalwarka da kwanyarka wajen haddace abu ba tare da ka karanta ba, ko kuma ba sai ka ɗauko takarda kafin ka rubuta ko wani ya rubuta ka karanta ba. Lokaci ne da ake amfani da ƙwaƙwalwa zalla. In Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi a rubuce, za a ce yaya kai kuma baka iya ba, baka haddace ba ne? An fahimta ko? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo, sun san cewa bai ma taɓa rubutu bai taɓa karatu ba, kuma aka ga yana karanta abun da ya gagari gagarau. Sannan hikima ta biyu ita ce, inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya iya karatu da rubutu, to za su ce shi yake rubutawa da kansa. Allah maɗaukakin sarki ya ce wa ma kunta tatlu min qablihi Min kitabin wala takhutuhu bi yaminik. Da ba a taba jin ka iya karatu ba, kuma ba a taba ganin kana rubutu ba. Idan lartabal mubtilun. Allah ya ce waɗannan mabarnatan da sun yi shakka cewa kai ka rubuta da kanka. To sai ya zama bai iya karatu ba, bai iya rubutu ba, kuma aka ga ya zo ya iya. Kai, wannan iyawar daga Allah take. Sannan a yanzu kuma za mu iya karawa da wata hikimar. Ita ce a samu mutumin da bai taba zuwa makaranta ba. Kana ji zai yiwu a irin wannan zamanin? Bai taba zuwa makaranta ba, ba naziri, ba firamare, ba sakandare, ba tashiyari, ba university, kuma bai taba samun shaidar kowa ya koya masa ba, amma kuma ya zo ya zama ya gagari kowa a duniya, ya yi abin da waɗanda suka iya ma ba za su iya ba. Tun a wancan lokacin ya zo ya ƙalubalanci duniya, ya ce in kun gani cewa abin da wannan yake yi ya ƙirƙiro ne, to ku taru duk duniya ku kuma ku ƙirƙiro ku ma kwatankwacin wannan alƙur'anin. Qul la in ijtama'atil insu wal jinnu ala an ya'tu bi mithli hadha alquran la ya'tuna bi mithlihi walau kana ba'dhum li ba'din zahira. Suka gagara. Daga baya sai Allah ya ce am yaquluna iftara qul fa'tu bi ashri suwar. In kun ce shi ya kirkiro, to ai shi shi ɗaya ne, ku kuma ku taru duk duniya ku taimaki juna ku zo da sura 10. Shi ya zo da sura 114. In za ku iya ku kawo less than 10% kenan. Sai suka gagara. Daga baya sai Allah ya ce in ba za ku iya, in kun ce shi ƙirƙirowa ya yi, to Allah ya ce ku ku zo da ko sura ɗaya ma. Kun gagara da Ƙur'ani duka, kun gagara sura 10, to ko sura ɗaya. Am yaquluna iftara qul fa'tu bi suratin mithlihi wad'u man istata'tum min dunillahi in kuntum sadiqin. A Makka aka faɗi wannan a suratu Yunus, da aka zo cikin suratul Baqara, da aka dawo a Madina sai aka sake maimaita ma mutanen Madina kar su ɗauka wancan da aka yi su yanzu za su iya. Wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina fa'tu bi suratin min mithlihi wad'u shuhada'akum min dunillahi in kuntum sadiqin. Sai Allah ya ce fa in lam taf'alu, in da ba ku yi a baya ba, wallan taf'alu, har abada ba za ku iya ba. Annabi sallallahu alaihi ya gagari duniya a da kuma ya gagari duniya har yanzu. Bai taba zuwa makaranta ba, amma in ka ɗauki bincike na kowane ɓangare na harkar ɗan adam a yanzu wanda ake karantawa ilimin boko da zamani, wallahi sai ka samu Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi shiryarwa a kai ta irin abin da za ka tara professors ɗin duniya ba za su iya warware shi ba. Wannan shi yasa aka ce masa annabiyul ummi. Shi kadai ne zai zama bai iya karatu da rubutu ba, amma ya fi masu karatu da rubutu. Wannan shine Muhammadu Rasulullah. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.